أعوذ بالله السميع من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo sabata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Litinin, wanda ya yi daidai da 9 ga watan 3 miladiya 2026, ya yi muwafaƙa da 19 ga watan Ramadan miladiya hijira 1447. Mun haɗu a kan sabon sura da za mu shiga, Suratul Furqan, bayan ƙare karatunmu mai taken At-Tanwir bi Suratul Nur, wanda karatu zai dawo bisa ga nisabinsa na asali, sai dai kuma in mun cimma wasu surorin da ke buƙatar musu irin wannan, har yau za a yi in Allah ya yarda. ‘Yan uwa masu mutunci, Alƙur'ani shine mai nasihan da baya algusho. Littafi ne da Allah ya kiraya haske da shiriya. Shi waraka ne ga abin da ke cikin zuka, ga cutan zukata. Yana da labarin mutanen farko, kuma shi ne kundin tsarin mulkin da Allah ya yarda ɗan adam ya rayu da shi. Allah ya ce ɓanna ba ta zuwa gabansa da bayansa. Shi saukakke ne daga mai renon talikai. Duk wanda ya sa shi gaba zai jagorance shi zuwa aljanna, wanda ya bashi a baya zai kora shi zuwa wuta. Yana zamowa hujja gare ka ga Allah ka shiga aljanna, yana iya zamowa hujja a kanka ka je wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja a kanmu. ‘Yan wayo, za mu shiga sabon sura wanda aka ambace ta da Suratul Furqan. Kafin nan, fadalan wannan sura, Ibn Babawaihi ya ruwaita bi isnadihi, da isnadinsa, an Ishaq bin Ammar, daga Ishaq ɗan Ammar, daga Abil Hasan alaihi salam, qala, ya ce: ya bana Ammar, ya kai ɗan Ammar, la tada qira'ata surat Tabaraka allazi nazala al-Furqan. Abu Hassan alaihi salam ya ce wa almajirinsa Ibn Ammar, ya ce: ya Ibn Ammar, kar ka bar karatun surat Tabaraka allazi nazala al-Furqana ala abdihi, fa inna man qara'aha fi kulli lailatin, domin duk wanda ya lizimci karanta ta a kowane dare, lam yu'azzibhu Allahu abadan, har abada Allah ba zai azabtar da shi ba. Wa lam yuhasibuhu, wannan bawan kiyama Allah ba zai mai hisabi ba. Wa kana manziluhu fil firdausi al'a'la, matsaukinsa zai zamo a firdausi al'a'la. Wannan riwaya a cikin Sawabul A'mal, shafin takarda na 103. Sawabul A'mal littafi ne da yake magana akan lada riwayoyin da suka zo akan lada ayyuka. Sannan kuma yana da littafi ɗaya na Suduk ne, Ridwanul Alai, yana da littafi ɗaya mai taken Iqabul A'mal. Kuma a janibi ɗaya shi kuma ɗayan littafin yana magana ga ai wanda ya aiki kaza ana mai uquba kaza. Yawa ta ita wannan sura dukkanin ta Makkiya ce, an gane, sura ce ta Makka. Ibn Abbas yake cewa illa thalathu ayatin minha, sai ayoyi uku daga ciki su suka sauka, nazala bil Madina, su sun sauka a Madina ne, daga faɗan Allah subhanahu wataala wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar har zuwa gafurar rahima. So yana ayoyin da ke farawa da wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar ayoyi uku ne. To su yana ayoyi din su ne kawai madniya, amma suran makiya ce. Ita wannan sura adadin ayoyinta aya 77 ne, ba da wani saɓani ba, tana da ayoyi 77. Kuma za ta karantar da mu gwagwarmayan da Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi yayi, da tirjiya da taurin kan da aka masa, da irin maganganu na izgili da ya dinga fuskanta daga kafirai da mushrikai. Wannan suran tana gwada muna tahaddi da ƙalubalen da ke cikin yadda saƙon Allah subhanahu wata'ala. Ka zama mai tabligi ba nuzha ba ne, an gane nuzha ba shaƙatawa ba ne, a'a, gwagwarmaya ce wadda za ka dinga haɗuwa da ababuwa daban-daban. Za ka haɗu da izgili da munanawa da zagi da yarfe, idan ba a yi sa'a ba wani bi har da ‘yan doke-doke da ‘yan jehe-jehe har da gidan yari duk za a yi. Ita hanya ta da'awa haka take. To in muka kalli yadda aka dinga cizgunawa Annabi Rahama da maganganu masu muni a wannan sura, za su ba muballigh ƙarfin gwiwan ya gane hanya haka take, illa dai kawai in Allah ya ɗora ka akai ka dake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suran ta fara da basmala kamar yadda kowace sura a cikin Alƙur'ani, in an cire Surati Tauba, tana farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan wani taska ne da Allah ya ba wannan al'umma, babu ta a cikin kowane littafi daga littafan sama sai a cikin Alƙur'ani. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Albarkoki sun yawaita, alkhairai sun yawaita na Allah wannan da ya saukan da alfurqana, mai rarrabewa ko abin rarrabewa da ayoyinsa da surorinsa, ala abdihi, akan bawansa. Shine malam ya ce takasar khaira min albaraka. Takasur ma'ana alkhairinsa ya yawaita daga albarkoki, wa iya kasratul khairi. Kuma wa qad sabaqa tafsirul furqan fi surati Ali Imran. Fassaran furqan ya gabata a cikin suratu Ali Imran. Amma abin da ake nufi, an kirayi Qur'ani alqur'ani, kuma an kira sa alfurqan. Alqur'an jam'in sa gaba ɗaya shine Qur'ani. Alfurqan sabkansa da ya zo aya aya, sura sura, sannan kuma bai zo kamar yadda sauran littattafan sama suka zo ba. Attaura da Injila da Zabura da Sufu Ibrahim littattafai ne da aka sabkar bisa alluna a lokaci guda, an gane? Amma shi wannan littafin bai sauka lokaci ɗaya ba, kuma bai sauka rubuce akan littafi ba. Na'am. To sai me? Liyakuna lil alamina nazira. Ma'ana Allah ya saukan da wannan Alqur'ani ga bawansa, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi.
Wannan ubudiyyan da annabin rahama ya kirayi imamu, ya kirayi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi da ita, ubudiyya ce ta cika. Sai ba matsayi ne na musamman Allah subhanahu wata'ala yake kiran manzansa da bawansa. An gane, wani mukami ne maɗaukaki, domin duk wanda Allah ya kira ya dangana kansa da shi, an gane ko? To wannan ya idafa tashrifiyya, wannan ɗaukaka ce ba ai kaɗan ba. To saboda haka shi annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ihtisasin sa ga kai ne, wannan ya sake cewa abdihi, bawansa, ma'ana shi manzan Allah bawa ne na Allah, mai biyayya ne gare sa, mai da'a ne gare sa. Wannan muqam ne daga cikin muqamat na girma na ɗaukaka na annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Allah ya yi mai wannan ne dan ya kasance shine liyakuna, dan ya zamo lil alamin, ga talikai, naziran, ya zamme gargaɗi, lil jinni wal insi, ga mutum da aljani. An gane ko? Munzira au inzaran kan nakir bi ma'anar inkar, ya zama mai gargaɗi ga dukkanin talikai, ga mutum da aljani. Ya za annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi mai gargaɗi ne zuwa gare su. To sai me? Allazi lahu mulku samawati wal ardi wa lam yattakhiz waladan. Allazi, Allah wannan da, lahu mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da kasai nashi ne. Babu wanda a mamallakin sammai da kasai sai Allah subhanahu wataala. Saboda haka shi Allah mulkin sammai da kasai nashi ne. Duk wanda annan mulkin sa gajere ne, dan dan mai an kai wata 'yan ɓangare an ka bashi, kuma mulkin ma ba cikakke ba ne. Ina fata an fahimce ni. To mallakan sammai da kasai na Allah ne. Walam yattakhiz waladan, Allah bai riki wani ɗa ba, kama za'amahun nasara, kamar yadda kiristoci suka za'ama cewa Allah yana da ɗa. A Allah ba ya da ɗa, kamar yadda Yahudawa suka za'ama Uzairu ɗan Allah ne. Nan Allah ya korewa kansa ɗa, da haka Allah ba ya da ɗa. Mun ji wannan. Walam yakul lahu sharikun fil mulki, kuma Allah bai kasance ga Allah ba wani matari a cikin mulki. Duk wani mulki to yana da matari, an gane ko? Duk wani mulki yana da matari. To amma mulkin Allah baya da matari, domin babu wanda ke iya mulki shi kadai. In sarki ne yana buƙatan fadawa, yana buƙatan dogarai, yana buƙatan wa'yansu masarautu na gefen sa za su zo su zauna a fada, ko ba gaba ne? To amma shi mulki Allah bai buƙatan haka. Mulki ne da bai buƙatan mataimaki, bai buƙatan waziri. Mulkin ba sai da soja yake tsayuwa ba ko ɗan sanda. Duk wani mulkin da babu wa'annan mataimaka bai da quality, bai karko. An gane? Ba zai karko ba, kuma ba mulki ba ne. To saboda haka shi Allah bai da matari ga mulki. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Allah ya halicci kowane abu da ka sani da wanda baka sani ba. To Allah ne mahaliccin wannan abin, kuma ya kaddara shi kaddarawa. Ma'ana bisa ga gwargwadon da Allah yake nufin abin ya kasance, haka wannan abin ya kasance. Kun sani ɗan adam yana iya ya ƙeri, ya nufi ƙirƙira, wanda ɗauka injiniya ne, yana iya yayi nazari na ƙirƙirar wani abu da zai ƙirƙira. To amma bayan da ƙirƙiri wannan abu, abu biyu za su kasance: ko dai wannan abin ya zo fiye da yadda yake tsammani, ana ganewa? Ko dai wannan abin da ya yi ya zama fiye da yadda yake tsammani, ko wannan abin da ya yi ya zama bai kai yadda yake tsammani ba, an samu wani halal, ko ya gano ko ga ya gano abin nan ga wadai tsammani ga yadda yake tunani, amma bai kai ba. Haka ne? To banda halitta Allah. Idan ka ga Allah ya yi halitta, wannan halitta cikakkiya a hangenka, haka Allah yake nufi. Idan ka ga Allah ya yi halitta, wannan halittan ta zo tauyayya a mahanganka, haka Allah yake nufi. Ba kuskure ya yi ba, ba gazawa ya yi ba, kowane irin abu a bisa gwargwado ya yi shi.
Idan aka muku ruwa suka zo daidai da gonakinku da gidajenku, haka Allah yake buƙata. Idan suka wuce iyaka, ba kuskure Allah ya bai kasa control ɗin ruwan. Ina fata fahimce ni. Irin yadda kai kana iya ka buɗo ruwa su ƙwace, a yi fama har a gari sai sun yi ɓanna a tsayar, to Allah ba ga ba, shi ne kawai ga dama su zo haka ne. Muna ganewa jama'a? To, sai Allah yake cewa la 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 la. Kuma yake ce an Rida alayhi salam qala tadri ma taqdir? Imam Rida alayhi salam ya ce ka san menene taqdir ɗin nan? Qila la. Sai almajirin Imam Rida alayhi salam ya ce bai sani ba. Qala, sai ce huwa wada'ul mahdud min al ajali wal arzaqi wal baqa'i wal fana. Anga ya ce mashi aza iyakoki ga ajalulluka da arzuka, ma'ana kowane irin ajali Allah ya sa mishi iyaka, gasar da zai faru, gasar da zai tuke. Wallahi babu mai iya fararwa ko ya samar da abin da Allah bai samar ba akan lokacin da ya dace, kuma babu mai iya taka ma wani abu da burki wanda Allah ke son ya ci gaba da gudana kamin ya kai da zai tsaya ya tsayar da shi. Wallahi ba wanda ya isa. Wannan yasa a game da rayuwa Allah ya ba mu maganin mutuwa. Menene maganin mutuwa? Shine ma kana li nafsin an tamuta, Allah ya ce illa bi iznillah. Baya kamata ga wata rayuwa ta mutu sai da yadda Allah. In ka san wannan, ka samu layin mutuwa. Ina fata an fahimce ni. Dan haka idan ajali bai zo ba, ba a mutuwa. Idan kuma ajali ya zo, guru ba ya magani ko laya. Ina fata an fahimce ni. Wa izal maniyatu anshabat azfaruha alfaita kulla tamimatin la tanfa'u. Idan mutuwa ta kafa akafunta suka girku, to a nan za ka samu duk wata laya ba ta amfani. Ajali in ya zo, ko ba ciwo aje. To haka Allah ya tsara al'amarinsa ya jama'a, ya saka arzuka. Duk da ka yi sa'ayi ga arzikin da ba naka ba, baya samuwa. Duk kasalanka, arzikinka naka zai same ka. Haka Allah ya saman da wanzuwa da ƙarewa. Ina fata fahimce ni. To sai me? Wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Wattakhadhu, sun riƙa su kafirai sun bauta ma min dunihi, koma bayan Allah, da ishba'i ko min dunihi, koma bayan Allah, alihatan, wa'insu alloli wanda ba Allah ba. La yakhluquna shay'an, wa'annan allolin ba sa halastan wani abu, ma'ana ba su halicci komai ba. Duk wanda baya halittan, bai halicci komai ba, bai dace ya zan abin bauta ba. Ka zo ka duba mana, ka gyara tunan ka malam na ba a daina zama haka a hadarin Qur'ani da Allah. Malam Musa, ku gyara, afwan. An gane ko? A duk wanda bai halicci komai ba, ka matsa mai ya duba malam. Duk wanda bai halicci komai ba, to shi wannan bai dace ya zan abin bauta ba. Li'anna ibadatuhum yatahaqqaquna wa yusawwirunahum, domin ai bautan da suke yi, an ji ko, yanhitunahum, afwan, su ke sassaƙa su abin su da kansu, ko ba suke yin su ba, sannan dan bacewar basira kuma su bauta ma wannan abin. La yamlikuna, ba su mallaki shay'an wani abu ba, wa hum yukhlaquna, su kansu yin su ake yi. In ban da rashin hankali, ya za ka bauta kera abu da hannunka kuma ya zama Allahnka? Zai yiwu? Kaga wannan ya saba ma hankali. Ka kera abu da hannunka, wannan abin kuma ya zama shine Allahnka, wanda kana iya ka mutu dan shi, ka rayu dan shi, ka yadda cewa shi ke baka, shi ke hana ma. To sanda baka yi shi ba kuma. To wannan ya nuna mushrikai suna da damsul basira, ba su da basira. Da akwai basira hakan bai faruwa ya jama'a. Na'am. Dan haka ba su mallaki wani abu ba ga kawukansu, li anfusihim, ga kawukansu, darran, wani cutarwa. In cuta ta zo ma wa'annan gumakan, ba sa iya kare kansu. Wala naf'an, wannan gunkin bai iya ja ma kai ne amfani, bai iyawa. An gane?
Bai iya ja makan, bai iya tunkuɗe makansa, bai iya jayo makansa. Amma a haka zaka ga suna bauta musu a matsayin alloli ne. Wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Daga dalilin wayannan alloli kasassu ne, allolin bogi ne. Allah ce la yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Ba su mallaki mutuwa ba, ba su mallaki rayuwa ba, ba su mallaki tashi in an mutu ba. Allah ɗaya ke da wannan. Wannan abin da kake bauta ma wanda ba Allah ba, bai iya kashe ka. Ina ba dan bayyance ne. Idan kuma Allah ya amshi ranka, bai iya tada ka. Anya irin waɗannan raunin in sun ka haɗu ga wani abu, ya dace ka ɓata lokaci a kansa? Wannan abin fa kai ke samar da shi, bai mallaka ma kansa komai ba, baya iya amfana ma kansa komai, baya iya tunkuɗe ma kansa cuta, baya iya kashewa, baya iya rayarwa. Anya wannan ya dace ya zan Allah? Inda a ce akwai hankali, wannan khidabi na Alƙur'ani ya kamata ya kama ƙwaƙwalwa. Amma lokacin da son rai yake jagoranci, to duk maganar hikima ba ta aiki. Ina fata an fahimce ni. Amma in ba dan haka ba, da wannan magana ta isa ta farkar da duniya a wancan lokaci baki ɗaya, bai dace a samu wani mai kafirce ma Allah ba. Amma da yake akwai zaunannen itikadi na gadin gadin, sai aka koma ana mu'arada da waɗannan hujjoji irin na hankali. Mun ji wannan? Na'am. Sai Allah ke cewa wa qala allazina kafaru. Bayan duk wannan sako mai gauni, mai ma'ana, wanda ke kama hankali da ya zo ma wa'annan kafirai, wani raddi suka yi? Allah ya ce wa qala allazina kafaru, sai wasu kafirta suka ce ina haza, wannan ba komai ba ne. Ma'ana wannan abin da kuke yana karantawa, yana kayan dalilai cewa allolin mu ne muka yi su, ba sa kashewa, ba sa rayawa, ba sa amfani, ba sa cutarwa, ba komai ba ne illa ifkun, ba ce kiran ƙarya ne. Da Allah wurin nan an kyauta malam, wanda za a karanta ma wa'annan dalilai ce ƙarya ne. Su ba komai ba ne face kiran ƙarya ne, illa ifkum tarahu, face kiran ƙarya ne da iftarahu, da ya ƙirƙira shi annabi ne ƙirƙira abinsa da kansa, ba Allah ya saukar da shi ba. Wa anahu alaihi qaumun akharun, wasu mutane daban suka agaza mai akan wannan bannan tashi, akan wannan ƙarya. Amma Qur'ani ne da ke karantawa ba daga Allah yake ba, shi ba je kadan Allah ba ne. Ƙirƙirarren ƙarya ce ya samu masu agazawa suna agaza mishi. Abinda su mushrikan Maka suke faɗa a kan Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam, suka ce hadha allazi yaqra'u, wannan abin da annabi ke karantawa, wa yukhbiruna bihi, yana ba mu labari da shi, innama yata'allamahu min al-yahud, ya koya ne daga Yahudawa. Kun san dalili? Su mutanen Makka ba su da littafi a lokacin. Yahudu da Nasara suke da littafi. Duk irin wani labari na Annabi Adamu, ya aka yi halittansa da shigan shi aljanna da fitowansa da Habila da Ƙabila da Shaiɗan da ya aka yi da Nuhu, ba su da wannan labari. Su ahalul kitabi ke da wannan labari karkace. Ina ba za mu ce ni kaga wahi dama Ahalul kitabi sunan kwata kwata ba su ganin rubutu, ba su gani. Da haka duk wayannan labaran annabawan ba su da shi. To haka da suka je yana karanta waɗansu labarai irin wanda ba su da, suka ce sun yadda ba su da su, amma shi ma ba Allah ya bashi ba, daga inda waɗancan masu littafi nan ya samo su, su ne ma kuskure ma yake karanta musu. Kawai suka agaza ma ka zo kana muna wannan barazanar da wannan. Mun ji ko? Allah yake cewa faqad ja'u zulman wa zura, lalle sun zo mazalinci da kiran ƙarya. A karanta ma Alqur'ani ka ce wannan magana ce da aka samo daga Yahudu da Nasara. Allah ya ce wannan kiran ƙarya zalunci ne ba ɗan ƙarami ba, babba da kiran ƙarya. Wa qalu, suka ce asatirul awwalin, wannan tatsuniya ce ta mutanen farko, ma satarahul mutaqaddimun, wai abin da na farko suka rubuta, wannan kawai tatsuniya ce. Iktatabaha, ita ce manzon Allah ya rubuta da kansa.
Fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Wannan abin da ya rubuta daga mutanen farko ita ce ake mai shimta, ake karantawa a kansa yana ji safiya da yamma, sai ya haddace, ya zo ya dahe kunya yana karantawa, yana ce muna Jibra'ilu ya kawo mai sako daga Allah. An gane? Don haka duk wannan saƙon da ya zo da shi daga Allah, an karɓa? Jama'a, ba karɓa ba, an ƙaryata annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Sai Allah ya shiga mai fada, ya ce qul, ka fada musu ya annabi rahama, qul, ka ce kai mai karatu ko mai sauraren karatu, anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Wanda ya saukan da wannan alqur'ani shine wanda ya san sirri na abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Wanda ba haka ba, ai bai isa ya kawo wannan alqur'ani ba. Kun san dalili? Daga cikin abin da yake nuna ƙur'ani daga Allah yake, ya zo da labarin abin da ya faru a baya, sannan kuma ya zo da labarin abin da zai faru gaba. A ina ne mushkila yake? Wurin ba da labarin abin da bai fara faruwa ba. In ba littafi ne na wanda ya san ɓoye da bayyana ba, in ba littafi ne na wanda ya san farkon lamari da ƙarshensa ba, to in ko ka yi tanabbu na abin da zai faru a ƙarshen lamari, ƙarya za ka yi. Haka ne ko ba haka ba? Irin masu ƙaryan nubuwa da irin masu ƙarya irin na da'awoyi na intisab ɗin matsayi da muqamat da yawa suna tanabbu'at, Allah ya ƙaryata su. Mutum ya faɗi cewa ya tara muridansa ya ce za a yi kaza gaba, ya zan ba a yi ba. Ina ba ta fahimce ni. To amma duk abin da Qur'ani ya faɗi za a yi a gaba ya faru. Ka ɗauki kawai Suratul Kausar da Allah yake cewa manzon Allah inna a'tainakal kausar, can ƙarshen aya ce inna shani aka huwal abtar. To wannan ayan tana labarin mustaqbal din manzon Allah, ya bashi alkhairi mai yawa, ma'ana Fatima Zahara, wanda zuriyar annabi za ta dore, maƙiyinsa shine mai yankakken baya. To yau a zo a duba a wace ƙabila ne yanzu doron ƙasa da babu zuriyar manzon Allah cikin su? Har a cikin Hausa an samu, ko ba gaba ne? Sun yawaita, sun fantsama a duniya, ba su ƙare ba. To wanda yake ce mai yankakken shi ko ina yayan shi? Sun yanke ko ba su yanke ba? To inda mun samu akasi, Qur'an nan ba daga Allah yake ba. Law kana min indi ghairi Allah lawajadu fi ikhtilafan kasira. Inda Qur'ani ba daga gun Allah yake ba, da an samu saɓani mai yawa a cikin Alqur'ani. Amma me yasa yake ba da labari kuma abin da ya faɗa sai ya tabbata? Irin yadda ya ba da labarin yaƙin da aka yi tsakanin Rumawa da Farisawa, ya faɗi bayan wannan rinjaye waɗannan za su koma rinjaye a wani karo daban. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. To Alqur'ani ya ta ba da labaran abubuwan da ba su faru ba, kuma suka zo suka faru yadda ya ba da labari. Ashe wanda ya saukar da Qur'anin nan shine wanda ke da ilimin abin da yake sirri ɓoye a cikin sammai da ƙasai. Maganan ba ta Yahud da Nasara ba ce, su kansu suna jin sabon ilimi ne gun manzon Allah, domin yadda suka san kissan Annabi Adam ba haka take ba, juyayya ce. Yadda suka san kissa Annabi Musa ba haka take ba, juyayya ce. Yadda suka san kissa Annabi Dawud ba haka take ba. Yadda suka san kissa Annabi Sulaiman ba haka take ba. Yadda suka san kissan Uzairu ba haka take ba. Suna da labarin amma ba daidai ba. Da haka wannan labarin original ne daga masani. Da haka ya yi ƙarfin wani Bayahude ko Banasare ya koyar da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Shine bayan an ƙare muna wannan, Allah ya yi condemning din wannan ra'ayi, an ka dawo da mu ta bayan fage, kuma an ka maido mu ciki. Aka ce lokacin da wahayi ya sauka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wai daga Jibril sai hirgice. Eh, hirgice waye ya sheka a guje, ya zo yana cewa matarsa Khadija ta lulluɓe shi, ta lulluɓe shi. Wa ita Khadija ta gane cewa ba aljani gani ba. Malam Nura, yanzu ko kai ka tafi gida firgice, ya zama mata kaza ta gane ma lamari, aya lamari ya lalace.
Malam Umar, ko ba gaba ne? Ai kai na kamata ka gano mata hanya akalan, ko ba gaba ne? To amma ko kai yanzu ka shiga wata kiɗima an ka ce waya ita hajiya ta gane maka ce ga inda lamari yake, malam, ai kwakwalwar taka ta yi ƙasa ƙwarai, an samu matsala. Bale annabi rahama, wa ita ta kama hannun manzon Allah, malam, kamar ƙaramin yaro, wai ta kai shi inda Arkala yake kowa Warqatu bin Nufai. Shi Warqatu shi yabba annabi labari, ya ce mai a'a, abin da ka gani shine mala'ikin da ke zo ma annabawa, shine mala'ikin annabi Musa alaihi salam da Isa alaihi salam. Sannan ya gane ashe shi annabi ne. Wata daban ko ba wata daban ba? Allah ya kore wa ganan, an koma shigo muku da Buhari. Kuna gane ta'adi? Je ina tafiya ina saurari wani ya tafsir a rediyo, ya ce an ka sauko mai wahayi sai ya fita hayyacin shi. Ce Allah ya ga ya zai ta hayyacin shi, ya zai ta hayyacin shi. Yana jin nauyin risala amma ba fita hayyaci ba. Su suka ce har sai da manzan Allah su kashe kansa, ba ma so ɗaya ba. Da Allah ku duba ku gani malam. Kuma yarar da aka sauka mai wahayin shaƙe shi an kai, an ka ce mai ikra ce ban karanta, Jibril ya kama shi shaƙe. Abin da muka ce a lamba ɗaya a sa mutu a maci, sannan ya sake shi har sau uku. Muka ce a ƙarancin manzan Allah ya wuce wannan. Da an ka ce ya karanta, ya karanta, saboda Allah bai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Shi a hikima Allah bai kallafa ma rai abin da ba da iyawa. Annabi bai karatu da rubutu, bai koyi karatu da rubutu ba, amma daga radda Allah ya ce mai ya karanta, kafin lafazin Jibra'il ya faɗa, Allah ya koya mai. Dan haka da ya ce ya karanta din, ya iya karantawa kuma ya karanta din. Dan Allah ce wa allamaka ma lam takun ta'lam, ai mun gama sanan da kai abin da kai baka sani ba a baya ya manzon Allah, saboda shi hujjan Allah ne. Da haka Alqur'ani ya fi gaban a ce wai ga wasu ya jiyo shi. A'a, labarin ya fi ƙarfin su wallahi. Babu wanda zai iya faɗin wannan maganganun wallahi sai wanda ya halicci sammai da ƙasai. Wannan yasa Qur'ani tun shekara 1000 da wani abu yake tahaddi duk wani fasihi duniya, duk wani masanin balaga a duniya, duk wani mawaƙi a duniya, duk yadda ka ƙure a gane hikima, Allah yana tahaddinka, mutum kake ko aljani, ka zo da irin wannan Alƙur'ani. Allah ya ce wallahi da mutum da aljani za su haɗu ala an yi atu bi misli hadha alquran, ce la ya'tuna bi misli walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Ko da waɗannan masanan aljannu su agaza ma ƴan adam, ƴan adam su agaza ma aljannu, a tsaya ai nazari, billahi lazim ba mai zuwa alqur'ani. Banda mahalicci babu wanda ya isa yi wannan. Waɗannan kafiran ba su san girman Allah ba, ba su gane hikiman Qur'ani ba, ba su san waye manzon Allah ba. Bayan da suka ƙaryata risala ilahiyya, suka ƙaryata jekadan Allah, babu hujja, suka zo da wata illa daban domin su ƙi karɓan gaskiya. Wa qalu, suka ce, mali hadha rasul, me ya samu wannan jekada? Ina kuka taɓa jin wani jekada irin wannan, a ce jekada ne na Allah da ya aiko, ya akulu ta'ama, kuma yana cin abinci? Ai ya kamata jekadan Allah ya zama bai ci abinci kawai, amma mu mu ci abinci, shi ya ci abinci, anya kuma kai jekadan Allah ne? Ba wannan ba ma, wa yamshi fil aswaq, ya za a yi jekadan Allah ya dinga tafiya cikin kasuwanni muna kamar reniya da shi wajen neman abinci? Suka ce ba ku gani Kisira da Kaisara da Muƙauƙis, manyan sarakuna, in za su aika jekada a can ƙasansu sai attajiri mai hankali mai dukiya shi suka aikawa gun sarakuna, ba a nemo talaka aiko. To ai mun yarda Allah nan ya yi waɗannan sarakai, to ya su waɗanda sarakai ma in za su aiko jekada sai gogaggen attajiri miliyadar a cikin mutanensu, ɗan gata ɗan baiwa, Wanda suka yi ɓaceceniya, aka kecere ni shi da tsiya ta yi gabas, ta yi yamma ya gabas, ba shi ba ita, su aka aikowa. Amma kai ka ce ɗan saƙon Allah kake, kana kiwon awakai, muna cin kasuwa da kai, kai ba jekadan Allah ba ne. Muna jan illolin da suka kafa, shubuhohin da suka kawo. Amma ni annabin rahama ya faɗa musu, ya ce innama ana basharun mislukum yuha ilayya. A taƙaice ni mutum ne irin ku a wajen abin da ya shafi me sha'anin rayuwa na yau da kullum wanda Allah ya jabbala ɗan adam a kansa. Da gaske ne ina jin yunwa, da gaske ne ina zuwa in nemo kuɗi da kuke neman kuɗi, zan yi noma don in ci abinci, zan iya rashin lafiya, amma ni Allah yana min wahayi. Bambanci na da ku a nafsiyat ɗina ne, ina da wani ɓangare na ruhi wanda ba ku da shi, ne da ittisali ruhi da Allah, ku ba ku da shi. Domin a nan inda rigiman yake ga abin da su suke nufi, inda a ce wannan annabin bai neman kuɗi, da Allah in ya zo ya ce a ba da zakka, mi za su cewa? Dan bai san ciwon dukiya na ba. Wa ka minta wanga? Kai bida yayi, ka san za'in bida ne? Yanzu ka ce mana muka san dukiya muka zan ba da. Kuna ganewa? In ya ce musu ai azumi, su kaji wani shi wani wa bai ji, kaji wani mutum asuba mu riƙe baki sai dare, tunda kai baka jin yunwa ko? Suna da daman kafirci ko wasu da dama? Kun gane? Duk waɗanda abun da suka zana, inda annabawan Allah ba sa yin su, wani iskali ne. Da ka garka damu da wanda bai shiri karɓan shari'a ba, yana da uzuri dubu na ɓata gaskiyarka. Uzurinsa sun kai dubu, hanyoyinsa sun fi dubu wanda zai bijire ma saƙonka dan bai tashi karɓa ba. To shine annabi ya faɗa musu. Su suna magana ne alal mahsusat, ababuwa na hissi. Annabi yana rashin lafiya jama'a, yadda muke yi, illa akwai sun nau'ukan cutukan da annaba ba sa yi, irin kuturta, irin makanta, da dai irin rashin lafiyoyi irin na ƙasƙanci wanda ke nuna ibtila'i mummuna su ne. Ina ba za fahimce ni. Amma irin a yi zazzaɓi, irin a ji kasala, irin a ji ciwon kai, irin a je yaƙi yadda aka yi maka rauni amma annabi rauni, duk tana yiwa. Har annabawa an kashe wurin yaƙi. To inda an yi annabi ƙarfe bai ci ne, kibiya ba ta shiga ta yi. Ya ce ya lazina ya ayyuhan nas, ina kwadaitar da ku a tawai a yaƙi maƙiya Allah, a yi jihadi, wanda an ka kashe zai shiga aljanna. Da Allah mai amsa. Sai ga da ka san baka sa ruwa ne. Haka ne ba ba? Sai aka bar shi ɗaya da mu a mahsusat. In muka yi ba, in aka yi tahiya yadda muke jin gajiya zai ji. In an kawo sara yadda yake kama mu yana kama shi. Yadda yake jin yunwa muke jin yunwa yana ji, yadda muke jin kishi yana ji. Duk kenan irin wannan wahalar mahsusat muna tare da shi, amma muna da yana bambanci da mu. An gane ko? Ta ɓangaren shi yana da wa'annan mahsusat na umur jismani. To wayannan al'amurra annabi rahama sallallahu alaihi wasallam da annabawa ba su da bambanci da sauran mutane, amma akwai wasu wurare waɗanda suka bambanta da mu, don su bi ana musu wahayi. Wannan wahayi shine ya bambanta mu da sauran annabawan Allah, domin daga hanyoyin ilimi idafi waɗanda ɗan adam yake da su, to akwai hanyar wahayi. Kun gane? Hanyar ilimi nawa ne ga ɗan adam? Hanyar ilimi nawa ne ga ɗan adam? Hanyoyi biyar ɗan adam yake da su na ilimi. To amma shi annabi yana da hanya na shida, ita ce hanyar wahayi, wadda ita wani koyarwa ne, wani saƙo ne da ke zo mai kai tsaye. An gane ko? Kuma ya makano a kansa.
Bai da buƙatar sake kararawa, bai da buƙatar sai ya zo ya sake gwadawa practically da abin da ya kama da wani alalala. Kai tsaye Allah ke koyar da shi. Saboda haka su waɗannan annabawan, wannan hanyar saƙon ta bambanta su da sauran halittu. Sai ce ana yi wahayi a gare ni, innama, an gane ko, yuha ilayya, an yi wahayi zuwa gare ni, innama ko annama ne, annama ilahukum ilahun wahid. A taƙaice abin bautan ku abin bauta ne guda, ba ku da wani Allah wanda ba shi wanda ya halicce mu ba. Laula unzila ilaihi malakun ko fa yakuna ma'a, laula unzila ilaihi malakun fa yakuna ma'ahu nazira. Har yau suka ce in kuma gaskiya ne jekadan Allah ne, me ya ana a saukar da shi tare da wani mala'iki ya zamo mai gargaɗi tare da shi? Da gani mu yadda cewa a wannan kan tabbas jekadan Allah ne. Shi ko in Allah ya yi mana wannan, ya sare da takalifi, domin ɗan adam dama ai yana sallama ma irin abubuwan da suke da ban mamaki. Yanzu baka gani ba, ko mai surkulle zaka yi maka surkulle sai ka yadda, kana ma ya ɗauko da Allah kaɓe muna wutan nan. Shi sabanin su ana zama wurin nan. Ku tada mana yaran nan da Allah, ku tada mana su daga nan, ku tada su, ko ku sake waje, ku gyara mana wurin, ku gyara mana waje. Yau aha. Muna bayyana jama'a, da Allah ya yi haka, da takalifi wanda zai sa war imani ya sa kai ka karɓi gaskiya ya faɗi. Amma Allah yana muna abin da sai ka yi imani za ka karɓa. Na ce muku yanzu baka ga mutane ba, in mutum ya cika surkulle sai a yarda da shi, ko da ka san ɗan sihiri ne, ɗan dabo ne. To ina wanda zaka ce maka shi daga Allah yake, sai ya tauta da mala'iki? Ina ba ta gabance ni. Wala Allah in ka ce ƙarya ne, mala'iki in ya shure ka sai bangon duniya. In kai yadda dan Allah ɗau an kai yadda ko karhan karhan ne, babu sakamako ga wannan. Da haka asababu ɗin suke nema, in sun samu, to ko kai imani aikin banza ne, ba imani ba ne. Da haka shi Allah subhanahu wata'ala ya jarabci annabawa, ya jarabci waɗanda aiko ma annabawa. Ta ina ya jarabci annabawa? Ta sadda ya jaye musu wasu ababu wanda ke sawa su yi sauƙin karɓuwa. An fahimce ni? Ta ina ya jarabci waɗanda an ka ya aiko masu sako? Ta sadda ya ƙi ba su abubuwa, ya ƙi haɗa annabawa da abubuwan da ke jan al'umma zuwa ga annabawa. Inda an aiko annabi sarkin gari wanda ya kowa kuɗi, kun fahimce ni? Kuma ga mulki ga kuɗi, yana da wadata baje-baje, ga mulki, ga mala'iki gehe ne, shi na tahiya yana cewa takawa lafiya, takawa lafiya zaɓin Allah, takawa lafiya zaɓin Allah. Ya ce maka shi jekadan Allah ne, kana mai gardama? To in ka yi imani irin wannan fuska, baka da lada. Dama mutane ba suna bin sarkin garinsu ba, ko ban zara ba kuna yarda da sarkin garin ku ba? Dama dan adam ba yana miƙuwa ga mai dukiya ba, a ɗabi'a sa ba yana da wannan kwaɗayin ba. To annabi ya zo da dukiya, annabi ya zo da mulki, annabi ya zo da mala'iki wanda kai mai take yana da haya, yana ta zaɓe ɗan Allah. Kai Allah ya aiko, kuma kai ka san ba ɗan gidanku ba ne shi, wanga mala'iki ne, kai ka tabbata ba halitta ko guda ba. To ayin kai imani shi ba ka da lada. Da yanzu an shaye maka jarabawa. Ina jarabawa take? A aiko makiyayi da sanda shi ta kiyo ya taka fada Fir'aunu inda aka yi muke turaku na zinari, arziki ya kwanta, su ce wa Fir'aunu bini ni Allah ya aiko. Domin a ɗabi'a mai mulki bai son bin talaka, ko ba gaba ne? A ɗabi'a mai dukiya bai son ya yana gwada girma da izza da buwaya ga wanda baya da shi. To sai a aiko wanda bai da mulki bai da dukiya gun wanda bai da mulki bai da dukiya, da gun mai mulki da dukiya, ya ce gaba ɗayan ku ni jekadan Allah ne, ku bi ni. Maran dukiyan da ya bi shi, ya bi shi ne dan ba komi hannun shi, shi ma ya sani. Kun gane magana? Mai dukiyan da ya bi shi, ya bi shi ba dan yana kwaɗayin wata dukiya da gani hannun shi ba ne, dan shi ya fi shi wadata Allah. Kuna ganewa? Wannan shi ne jarabawa shi.
Saboda duk wayannan turhati suka zuwa da su maganan banza ne, ba magana bace mantiki. Duk waɗannan dalilan da suka kawo, in an ka zo da su, to takalifi ya faɗi, ko ibtila'i na jarrabawa da Allah ya ɗora rayuwa a kai ya faɗi, babu jarrabawa. Daga abin da suke faɗi, in har shi manzan Allah annabi ne, aw yulqa ilayhi kanzun, to wai duk wannan me zai hana da ka ta yawo cikin kasuwannin mu da kai, me zai hana a jeho maka wata taska, wani babban asusu na zinari da diamond da gwalagwalai? A me zai hana Allah ya maka haka mu gane kai annabin Allah ne? Aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha, da kuma wannan musibar yawo da kake dai daga nan ka haura hasham wurin kasuwanci da neman abinci, me zai hana Allah ya baka wata babbar gona wadda kowane irin ɗan icce da bishiya akwai ciki, kawai mu dinga ganin ka liya liya kana ci? To ai kaga wani ba dan Allah, Abu Hurairah ma dan me musulunta? Ba dan tuwe musulunta ba, ba ga ce ba yake cewa na sahabci manzon Allah dan in cika ciki na. To da Abu Hurairah nawa za a samu addini? Wa zai iya kasu? Mutum ne yana da jibgege gona a gari, kowane nau'in ɗan bishiya ya itatuwan marmari akwai a ciki. Ai dole ya baki, ai dole ya abu hira, ai fada shi dole ta cika. Ko yanzu nan in ka ga fada na cika, ai matsayi akwai. Ai yan adam kuda ne, ba sabi mai kayan gawai. Ina kuje, ina buhun gawai yana zuwa wani ko sha'anin kuje da gawai. Aha, amma a kawo mazan kwaila. Yawa yanzu ka yana gaya ma ko da fiya fiya sai wani ya mutu, wallahi bai tsaya ko ina. Wallahi ko da fiya fiya, wallahi sai dai ya mutu. So haka in dai ga alama akwai, to magana ya karasa. Billahi azim, ko cizo kake yi sai an bi ka, ko cizo kake yi kuma wallahi laihinka dubu sai an baka kariya. Ai ban taba ga abun da ke kare dan adam irin dukiya ba. A malam, inda ta samu ka huta wallahi. Duk yadda ka zan dan iskan gari, to kai na ƙwarai kake, ba mai bacin ka. Yawwa, amma kaga in ka kuskura ka haɗu da wancan da suka ce ma tsoho, ce wai Ismail da kwana da aka ce tsoho ka damu ne, wai tsoho ya ce wai me su bala me tsoho ce talauci ne ce. Sun ce ƙarfi gare shi wallahi, in ya riƙe mutum ba sai da ke gwamci. Jama'a, kun ga duk wayannan abubuwa inda sun faru ga annabawa, da takalifi yayi mi ya faɗi. Sai suka ce na'am, wayannan su ne abin suke kai ma annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa qala zalimun in tattabi'una illa rajulan mashura. Azzalimai suka ce ba kowa kuke bi ba ku wa'anda kuke ce kun yi imani, illa rajulan mashura, face wani mutum da aka yi masa sihiri. Kun ga wannan aya din, su wane ke cewa an wa manzon Allah sihiri? Eh, kafirai ne. To sai da aka yi riwaya ta zo a Buhari da Muslim da sauran siha, aka ce wai Lubaid bin A'sar, wani Bayahudi, lokacin kamin hijab yana shiga gidan manzon Allah, sai wannan Bayahudi ya samo gashi bi mashaci wanda yake makale a mashaci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan dai Bayahudan yana kutsawa sosai, don wani ka zuwa inda asagonka, dan wani aje asago ko a ƙuryar ɗaki can nesa nan. Wai sai samo wannan shine sai suka zo aka yi ma annabi surkulli, aka a yi a tattuwa a kulle, in aka to aka dama aka yi surkulli sai a kulle. Sai aka zo a wata rijiyar Zarwana, an ka can cikin rijiya, an ka ɗauko babban dutse aka danne. Daga nan sai manzon Allah ya gausta shi, baya iya hita sallah. Sai kuma ana gwada ma annabi kamar yana yin wani abu, ba wani abu yake yi ba. To wanda aka ganin kamar yana wani abu baya wani abu, mahaukaci ne ko mai hankali ne? Akwai makan ku adalci. Kamar ɗai yanzu haka kake kana zaune, sai kawai kaga cewa kamar taya ka kai, ko kana tahiya sai ranka ya gwada ma kamar zaune kake. Kai ka san abin da suka ce? Ana gwada wa manzan Allah kamar yana jima'i, ba jima'i yake yi ba. Kuma Aisha ita ta kirkiri labarin. Na gaya muku muguwa ce fa.
Kuma saboda ta tabbatar da haka, ta juya akalan sabkan Falaki da Nasi, saboda ta ce su an ka saukar, an ka warware wa manzan Allah sihiri. To abu na farko dai, shin yana yiwa sihiri ya kama annabawan Allah? Lokacin da aka yi gangamin sihiri, Fir'aunu ya karanci, ya hangi hange na kuskure mu'jiza ta annabta a matsayin sihiri. Ya ce falana'tiyannaka bi sihirin misli. Musa, jira, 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 yaro, jira. Ka zo da wata wasan sihiri, kana so ka ƙwace mini mulki na. Ya ce ba za a yi wa gaban Musa, jira in zo maka da sihiri irin naka, za a yi competition. Laqad aflaha manis, duk wanda ya ɗaukaka a ranan shi ya rabanta. Amma Musa da wargin sihiri baka amshe min mulki. Ya iza aka yi gangamin yan dabo ko ina aka haɗu. Abba malam sarki ya yi kira wasa ne. Kuna bayyana? Sai Allah ya ce wa annabi, saboda girman sihiri, an gane ko, sai da Musa ya ji tsoro. Kun dai sai iya yaƙini annabi mai magana da Allah, amma Allah sai da ji tsoro. Amma nan tsoron mutanen shi ya ji ma tsoro ga su biyon ga sihiri da abin ya yawa. Sai Allah ya ce masa garka ji tsoro, abin da inna ma sana'u kaido sahir wala yuflihu sahir. To tun da Allah ya ce sihiri bai aiki ga Annabi Musa ba, ta kaka kuma sihiri zai yi aiki ga Muhammadu Rasulullah? Yanzu kuma duk rigiman da ba ake yi ɗin nan da waɗannan wahabiyawa da salafawa, wai dan me za a ce riwayan nan da Buhari ƙarya yake, uban shi ma ƙarya yake yi. Yanzu sai mu ba da daman sukar annabi rama. Wai Buhari banza da wai ka ce muna wai ga wata riwaya an wa annabi sihiri ya gaza tashi har kwanuka, kuma inda ta katse ka tambaye su in sun iya su ba mu ansa. Ni ina tambaya ko sani ya faɗa min, sanda aka wa manzan Allah sihiri sallallahu alaihi wasallam bai iya fitowa, wa ke ba da sallah? Ba ansa. Shi wanda ya shirya labarin dan iska bai yi da bayanin bayanan nan, bai cike musu bayanin ba. A faɗa mana wanda ya ba da sallat, ba bayani. Dole sai mun gaskanta Buhari a wannan ƙaryar wadda zahiri kafirci ne, dan kafirai ke cewa an wa manzo Allah sihiri. Ga yanan Allah ya ce wa ko Allah ya ce me wa qala zalimun ko yawa in wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan masahura. Azzalimai sun ce ba kowa kuke bi ba face wani mutum da aka wa sihiri. Kai ma yanzu Buhari ya ma riwaya ce an wa annabi sihiri. Wai ga malami yana zuwa da ido wai yana ganin kawai abin albarka yayi, wai an yi ma annabi rahama sihiri kaza da kaza. Aisha, haba jama'a, Aisha ƙarya take, ubanta ma ƙarya yake. Waye ita? Ana magana darajar manzan Allah, ana magana kiman manzan Allah. Waye Aisha? Aisha manza, ana magana kiman manzan Allah, tana zubar muna da kiman annabin mu. Kuna fahimta jama'a? Sai ta ce an wa annabi sihiri, an kulle shi bai iya tashi, har gashin kan manzan Allah yana kakkarewa yana faɗuwa. Kaga ai hauka ta tabbata malam, hauka ta tabbata malam. Kuna fahimta na? Saboda duk sanda kake ganin abu kamar kai ko ba ka yi, to ai kaga ya zama ya shiga wani abu, dole kamar zaka ma ba da dariya. Bari in baku labari, lokacin muna ahli sunna, ina itikafi, muna itikafi, shikenan aka zo aka yi sallah asuba. Da aka yi sallah asuba an kare sallah, masu lazimi na lazimi, wasu ma har sun fita wasu. Wallahi kawai sai lada ya ce assalamu alaikum. Malam gaba ɗaya da muka rage masallaci aka ce da dariya. Malam Musa har sun kai gidansu wallahi. An gama sallah gaba ɗaya. Ashe shi nan da yake ya ji yake sallah ya kai. Ina da sai da kawai muka ji sallama.
Bi a'la sauti, billahi alazim. Yace assalamu alaikum. Billahi daga liman da mu da agehe ana lazi, kowa na nashi lazimi bi egre nan daga ba ɗaya dare aka kama masallaci. Saboda an wuce sallar nan ba, wallahi wasu sun tafi gida. Irin masu gaugawan nan wallahi sun tafi su. Ladan ya kuma sallame ta. Me yasa? Yana ga kawai yana ga wani aiki ne bai nan ga aiki. Haka ba suke nufin manzo Allah yana yi. Jama'a, kun ga yadda aka kifar da kima da darajar manzo Allah wa'ina littattafai ne so na ahli sunna. Wannan shine mu muke malama mu sun yaƙe shi tun sama ga shekara 1000 da wani abu. Kamin Qur'ani su zo, Qur'ani suka zo, abin da malama suka yi ne suka gino akai. Ba su da wani sabon abu. Ba su da wani sabon. Duk wani riwaya da ka jana na kadi duniyan nan yau, wallahi abin da yan Shi'a suka fara ne. Babu wanda zo da wani sabo. Gaba ɗaya malumman mu sun yi wannan tun shekara 1000 da wani suka fara ayoyin tambaya da wannan ƙarya ne. Sihiri baya cin annabi, baya ci. Mana ba annabi ba, ko mutum ya zancen waya sihiri na kama shi. Ha? Sihiri na kama shi. Kuna ji kwanan baya da cikin shirinmu na tambaya da ansa wani da yake mini magana, ko ba ku ji? Ko ba ku ji ba? A ba ku ji ba. Zama na 80 da wani abu ɗin wani da yake mini magana ya ji daɗi da Allah sa yanzu ina lahiya lumi, saboda ya tada wanda annan suna min jihar kasko cewa sai sun gaba da ni. Da gobe ce ni. To haka lamarin yake. To amma ya za a ce wai annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wani bai Yahudi ya mai sihiri? Ba mun karyata sihiri mun ce babu shi ba ne, a amma bai tasiri a hadaran annabawan Allah. Wata rana, masani na taɓa ku labarin nan, Aliyu al-Hadi alaihi salam, sarkin Mu'tasim, ina ji Mu'tasim al-Abbasi, ya gayyaci wani ɗan wasa sihiri daga Indiya. Ba ka san Indiya sun kware tun tun tale tale su yan sihiri ne. Wannan muta ga yadda ka san ɗayan Haruta wa Maruta suke, inda sihiri ne duniya aka je Indiya an kai ƙarshe malam, an kai ƙarshe. Kamar ɗayan Haruta wa Maruta suke malam, kai ka ce garin Haruta wa Maruta ɗan nan suke. A gane? Sai zo da wannan sihiri. Wannan ɗan sihiri yana ma sarkin daula Abbasiya wasa ta sihiri a fada. Saboda ka san wannan lokacin musuluncin ya zama shugabannin kawai sai a hankali ba na daula Umayya, Abbasiya duk haka suke. Ya zo yana wannan wasan sihiri, sai ya ce wa imam, ya ce ma wannan ɗan sihiri zai gayyato imamin mu na Shi'a Aliyu al-Khadi alaihi salam, imami na 10. Ya ce zan gayyato shi, ya ce in ya zo rena mai hankali, ka yi abin da za a yi dare shi. Ce to da aka kira imam ya zo, cilas ya zo, sarki ya kira shi, ana wasa sihiri, ran shi ya ɓace, kafirci ne, abu ne da Allah bai so, an kira shi ba dan yana so ba, ran shi a ɓace, bai iya hanawa. Sai wannan ɗan sihiri suna dama ya sani an haɗa mai, sarki ya yi mai raɗa, ya ce mai ga yana yi mai abin da za mu yi dare shi. Sai ce kai, ana ta wasa ka takure huska, ko yunwa kake ji? Sai ɗan sihirin akwai hoton gurasa, shimfiɗar da ke nan tana da hoton gurasa, akwai hoton plate, faranti da gurasa sama. Sai ɗan sihirin ya bugi farantin kawai, sai koma faranti zahiri da masa ciki. Sai ya yi mai haka da hannu, kuma kawai farantin da kanshi ta iska sai zo sai gaban imam ya ce ci, ka daina muna bakin rai, ana wasa, ana da jin dariya, ana dariya. Sai wuri gaba ɗaya ke da dariya. Yaro ya kai wasa inda ba a yin ta. Hujja Allah, ɗan manzan Allah, imamin mu na Shi'a na 10, ɗan sihiri, ya kuka yi da Musa? A shimfiɗan da ke gaban imam a fada tana da hoton zaki. Sai ya ce kun bi iznillah. Wallahi kawai sai aka ga zaki ya zabura, kowa mai ke tsaye. Ya ce kama min shi. Wallahi zaki ya tumurmushe shi wurin nan, ya kakkarya shi, ya kashe shi, haɗe shi. Sai ya ce kai, me wannan mutane? Ya ce kai, da yaggon da sandan Musa ta haɗe yaggon sihirin mutanen Fir'auna sun dawo. Ya ce billahi al'azim bai dawo sai ranar kiyama.
Wannan faɗan manzon Allah ne da hula da rawani tara, da rawani tara, dan shi imami ne na nawa? Na 10 kenan. Kamin ya kai da manzon Allah, mutum nawa ke tsakanin shi? A afuwa, su 12 ne kenan. In ka hidda biyu gashi haka ne ko? Eh, tara ko? Ke dan manzan Allah da rawani nawa? Tara. Ya gwada ma dan sihiri ƙarya yake, yayi mai sihirin gurasa, an kai dariya, ya tada mai zaki da mu'jiza, ya haɗe shi, ya ce kuma wallahi sai lahira. Kuma haka kai ya ce masarki, wallahi yadda sandan Musa bata amayo igon sihiri ba, ya ce wallahi wanga ya taya abada a bido wani an yi hiton dan gwari. Eh, hiton dan gwari, dan gwari in ya rata ya kaga waya kuka tahi, sai ki noke, sai ruwa su tahi daga, sai ce wacan ta tafi, wata ta zo, wacan ta tafi, wata ta zo. Da ka wanga ya tafi, wani ya zo. Wannan fa jama'a, ɗan manzan jikansa ne, ɗansa na 10, amma ɗan sihiri bai rena mai hankali ba. Aisha, dan ke rena mana hankali, dan ke baki san kiman manzan Allah ba, baki yadda da Alqur'ani ba, ki ce mana an wa annabi sihiri mu karɓa. Waye Buhari ko ubansa dai sai mu karɓi wannan riwaya gare sa? Waye sa? Saboda haka wannan riwayan za tsagwaron ƙarya ce aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an mai sihiri. Babu wanda ya sai ma annabi sihiri. Annabawan Allah da hujjojin Allah, sihiri bai tasiri a gaban su bai. Ina ga kamar lokaci ya kawo jiki. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ban sani ba, akwai tambaya ko? Ya akwai tambaya, mu zo da shi kafin mu tashi yadda muka saba. In ba tambaya shi kenan kuma insha Allah. To, muna ji.
Tambayar na dai irin tawa da wani.
To, muna jin ka, baka da matsala, mun yi muna.
Kana da mata
Eh.
Sai kai ya kai wata guda ko sati. In ka dawo, ya kamata.
Eh, za ka duba ne dama irin wayannan abubuwan, iskalin daga radda za ka tafi ne abin yake tafiya. A ina ka tafi, a ina ka dawo, yaushe ne ka ɗauka lokacin dawowanka, da daddare kake zuwa ko da safe kake zuwa ɗakin wannan, shine kake kiyayewa. In zuwa ne na kai kana maraita ne, shikenan, na bar ɗakin wannan lokaci kaza, rana kaza yanzu. Wasu abubuwa ne ba su yi dai, su matan ne ke mai da abin musibar duniya. Ina fata kun fahimce ni. Har ma suna ɗaukan, sai ka ji wai suna cewa wai in ka kai kwanan ka gidan wannan, wai kawai ko ɗan ka ya fashe gine, in ji wa an mai rainin hankali, ya za a yi haka? An taɓa shege da aure kawai dan ɗaya bakin kishin ki da shirme, kawai zai ki ce wai ɗaki kwanan ki ne an ka je da shi, wai ɗan da aka yawa shege ne, ya za a yi haka? Malam, wa'annan abubuwa ba su yi dai ne, amma rikici ne kawai, masila abubuwa ne. Kai ne kai tsara wa'annan abubuwa ba daidai, kai ne zaka daidaita maka kanka wa'annan abubuwa. Yaushe nake zuwa ɗakin wannan? Da safe nake zuwa ko da yamma nake zuwa? Khalas, magana ya ƙarasa. To sai mu insha na muna ji.
Ina hukuncin matan da suke a irin ko a tsarin su a musu mota ko magani? Waɗansu suna yi ma da matan su. Kuma kawai haka ne suke in ka hana ma abinci.
Da yana magana ne akan cewa matan da ake sa ma roba na hana haihuwa na tsarin iyali ko? Da sa roba na a hana haihuwa da allura da duk wa'innan hanyoyi da irin na ƙwayoyi, akwai nau'in ƙwayoyin da ake sha kamar irin ko Pastino ina ganin da sauransu, da irin waɗanda su wanda shi sai an yi jima'i ake sha. Duk irin waɗannan na tsarin iyali ana halas ne, amma ba mutum guda ke ɗaukar ƙarar ba. Matsalan miji bai da daman shi kansa ya ɗauki ƙarar ba da yadda matan ba. Dole a samu fahimtar juna. Ita ma matar ba ta da daman ta ɗau ƙarar akan wannan ba da yadda miji ba. To inda matsalar yake zuwa wani lokaci, sai shi mijin ya ce shi zai ɗora mene suna mulkinsa a kai.
Ke yadda ko baki yadda ba, haka za a yi. Wasu lokuta ita kuma matar ce da kanta ma ba sai ta gaya ma ba, za ta zare ta zo ta kama shiga, ta shiga tsarinta na iyali, na tsarin iyali. A ba illa ba ne, amma a yi shi bisa ga yarjejeniya da fahimtar juna. Ana yin sa a bisa tawafuq daga namijin da matar. Kada namiji ya ɗau ƙarar shi kaɗai ba da ɓangaren mata ba, kada ita mata ta ɗau ƙarar ita ɗai ba da ɓangaren mijin ba. Wannan shi ne kawai, insha Allah. Sai mu shi halas. To wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Wa Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا